Sunana Aminu Ismail Shamushalli. Na zo wannan gidan wannan TV mai albarka ne domin in faɗi ra'ayina na abubuwa da suka shafi siyasa. Kamar yadda dai al'ummar jihar Zamfara suke da natsuwa da tunani, sannan kuma mutane ne masu auna abubuwa ga ma'auni, na ga ya kamata in zo in musu bayani akan cewa a duba da yanayi da muke ciki yanzu na siyasa, wanda sauran kwana 4 a yi zaɓe, waton 11 ga wannan wata na uku da muke ciki ta wannan shekara mai albarka ta 2023. Ina son al'ummar jihar Zamfara su fahimci wane ne mai girma gwamnan jihar Zamfara, Dr. Bello Matawallen Maradun. Idan suka ɗauna shi ga ma'auni ga ainihin waɗanda suke 'yan adawa na siyasa, waɗanda suke opposition na party, waɗanda ba namu ba, za ku ga cewa mai girma gwamnan jihar Zamfara ya yi musu fintinkau kuma ya yi musu tazara mai nisa. Ba don komai yasa na faɗi wannan ba, saboda irin mizani da za a kalla na su da mu ba guda ba ne. Mai girma gwamnan jihar Zamfara mutum ne mai kwatanta adalci, mutum ne mai son al'umma, mutum ne mai son talakawa. Ina so in yi kira ga musamman mutane na jihar Zamfara, musamman a garin Gusau da kewayenta, ko kuma in ce Zamfara Central. Ina so ku sani cewa mai girma gwamna duk abin da ake yi a garin Gusau ya yi ma Gusau, domin garin Gusau ne mai girma gwamna ya bambanta ta da mahaifar shi kanshi, ba don komi ba saboda ƙaunar shi ga mutanen Gusau. Kuma ba wai ƙaunar wasu garuruwa abi ba, a'a, yana ƙaunar su, amma sanadiyyar hulɗa ta yau da gobe da aka yi da mutane, garin Gusau ba gari ba ne na mutanen Gusau kawai, gari ne na mutane waɗanda na hito daga wasu garuruwa, wasu ma har daga wasu jihohi, suna zaune ba don komai saboda aminci da salama da ake ciki, kuma ana zaune ba don komai saboda hulɗatayya ta siyasa, ta kasuwanci, ta wani abu. Wani dalili ya kawo shi Gusau. Mai girma gwamna ya mu'amala da mutane sosai a garin Gusau. Idan kuka duba kuka gani, a ɗaya daga cikin nunawa na jin daɗi na mai girma gwamna na cewa yana tare da mutanen Gusau, ya ɗauki kwamishina har ƙwara bakwai ya ba su. Idan kuka kalla sauran zone ɗin mai girma gwamna kaɗai, kwamishina shidda gare su. Garin mai girma gwamna, garin Maradun, kwamishina guda gare su. Sauran garuruwa local government, kwamishina guda gare su. So in kun ka diba maganar kwamishina bakwai ga SA, special advisors, banda DG DGs da wallahi ni ban san ko nawa ba ne, banda SA da SSA da mai girma gwamna ya ba garin Gusau. Mai girma gwamna ya mutunta garin Gusau sosai. So ni ina mamaki a ce mutanen da na sani na garin Gusau, waɗanda mun zauna da su, mun mu'amalanci juna, mun san wane ne su, mutane ne waɗanda kame da biki, a ce yau su ne wasu daga cikin sun kaito suna jayayya da mai girma gwamna, ko kuma suna jayayya da ganin cewa gwamna kamar bai cancanta ba su zaɓe shi. Mai girma gwamna, a sani na, kowane gari local government 14 da muke da shi, babu inda ya kamata a ce sun himemme da biki irin garin Gusau. Ni nan shaidu niki, mai girma gwamna ya bani transformer, na ɗauko na ba da ga garin Gusau, ga al'ummar Tudun Wada, Premier Road, sabuwa hul da kayanta da komai nata, babu abin da bai ba da ba nata na transformer, kuma an kai unhwani da ita. So ina ganin cewa mutanen wannan yanki kaɗai ya kamata su ma su mai da biki. Mai girma gwamna ya ba da kwamishinoni wanda daga cikin sun ba da gudunmuwarsu. Honorable Yazid Dan Fulani ya ba da transformer ta hi guda biyar. Mai girma Yazid Dan Fulani ya ba da abubuwa daban-daban. Akwai Sufiyanu Bashiru Guda, akwai da Tanura Isa, duk mutanen garin Gusau ne. Ga sunan kwamishinoni waɗanda sun ba da nasu gudunmuwa. So ya kamata a ce garin Gusau su zauna su yi nazari, kada su bari wani abu ya ruɗe su. Idan suka duba suka kalla, in hau akwai wani abu tsakaninsu da mai girma gwamna, kamata ya su biɗe su gyara ko wani abu.
Mai girma gwamna ya ba duk garin Gusau abin da ake yi. In kun duba asibitota da wuraren duk da ake nema irin waɗanda su ne mai girma gwamna ya rushe tun da ƙasa yake ƙoƙarin ya gyara ya haɗa garin Gusau. Duk abubuwan da gwamna ya ɗauko zai ce garin Gusau, duk abubuwan da gwamna ya ɗauko ko ma mene ne zai ce garin Gusau. Shin don me ya sa haka nan? Saboda soyayya shi gare ku garin Gusau. Idan kuka kalla ga duk inda mai girma gwamna ya hito, za ka ga komai ya ɗauko na kaso zai ba da. Kuma mai girma gwamna shine gwamnan da ba a taɓa yin iri ne ba jihar Zamfara, domin ya zauna ya yi sulhu da duk gwamnonin da ke nan waɗanda suka mulki jihar Zamfara, ba don kuma sun don a samu zaman lahiya, don a samu salama. Wannan ya kawo nashi experience da aka gare shi na mulki, wannan ya kawo nashi, a haɗu a gudu tare a tsira tare. So ni da wannan nake wannan ɗan takaitaccen bayani nake so in kira ga al'ummar jihar Zamfara da su kalla da cewa da APC da PDP, su kalli cewa APC inda mai girma gwamnan jihar Zamfara yake ita ce mafi ala a gare mu, a gare ku, a gare su, a gare ta, a gare ki, ga baki ɗayan mu. Domin insha Allah ina da yaƙini cewa idan Allah subhanahu ta'ala mai da mai girma gwamna, za a ƙara ɗanɗan roman mulkin demokuraɗiyya wanda hankula da komai na al'umma za su ƙara kwanciya, kuma za a ƙara cin wani abubuwa. Da wannan nake fata Ubangiji Allah sa a yi zaɓe lahiya kuma a ƙara lahiya. Wassalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.